قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفانيها، ليصبح همة تروي عن العليا مغاني، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا لا ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحد ترويها. الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، قد عظمت فللأمجاد بانيها.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal huquqi wal qiyam wal mabadi wa tahzir min al masawi wa ilaji mishkilat al bashariya, wanda wannan shine darasi na 52 a cikin wannan littafi mai albarka a wannan masallaci namu na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Muna 25 ga watan Jumada Thaniya, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 26 ga watan 12, miladiya ta 2024. Idan ba manta ba, satin da ya riga ya gabata muna cikin al'amalin taɗawu'i wa naf'ul am, mana aiki wanda yake na neman lada da kuma amfanarwa ta gaba ɗaya. Cikin gaba ƙarshe a wannan ɓangare, bayan mun ji abin da musulunci ya himmatu da shi da kuma karantarwa wajen mai yin aikin da zai zamto na neman lada ne da kuma abin da za a yi na amfani a janyo al'umma amfani gaba ɗaya. A gaba ta ƙarshe a wannan ɓangare, manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa madaha sallallahu alaihi wasallam al-ash'ariyina limuwafaqatihim inda al-gala'i wa shidda wal huruf. Wa madaha sallallahu alaihi wasallam al-ash'ariyin, manzo sallallahu alaihi wasallam ya yabi mutanen da suke ash'arawa, ma'ana ash'ariyina, daga cikin ƙabilar ash'ari. To saboda me? Saboda dacewarsu da muwafaka da suka yi haɗin kansu inda algala, lokacin da al'amura suka yi tsada, shine price ya yi tsada, shine gala, lokacin da price ɗin abinci da sauran abubuwa ya tsada, Da kuma wa shidda, lokacin da ake cikin tsanani, wal huruf, da kuma yaƙuƙuka. Faqala sallallahu alaihi wasallam: innal ash'ariyina idza armalu fil gazwi aw qalla ta'amu iyalihim bil banina, ma'ana bil Madina, ja'alu ma indahum fi thawbin wahidin thumma qatasamuhu bainahum fi ina'in wahidin bisawiya. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa haƙiƙa mutanen ash'ariyin idan ya zamto guzurinsu ya ƙare, to sai su sanya kowa sai ya kawo abinsa, wanda ya kawo, wanda ya kawo, wanda ya kawo. Idan wannan guzurin nasu ya ƙare a lokacin yaƙi, to sai su zo su harhaɗa abubuwa a cikin ƙwarya guda ɗaya. To shine ya ce mutanen ash'ariyin idan ya zamto a guzurinsu ya ƙare a lokacin yaƙi ko kuma abincinsu ya ƙaranci na iyalinsu a garin Madina, to sai ya zamto ja'alu ma indahum fi thawbin wahidin, sai su sanya abin da yake wajen su a ma'ana a kwano guda ɗaya ko a da wani abu da za a shimfiɗa na tufafi na kaya, sai kowa ya zo ya ajiye. Wannan yana da shinkafa kwano ɗaya, wannan rabi, wannan gero, wannan dawa, duk sai a zo a haɗa a ajiye waje. Sun makata samu bainahum bisawiya, ma'ana fi ina'in wahidin bisawiya. Sannan sai su raba shi a tsakaninsu a cikin ƙwarya guda ɗaya daidai da daidai. Wannan ya kawo kwano ɗaya, wannan ya kawo rabin kwano, wannan ya kawo gwangwani biyu, wannan gwangwani ɗaya na abinci. Sai a zo a haɗa gaba ɗaya a raba daidai daidai. Wannan me yake nuna maka? Taimakekeniya. Zai zamto mai al'amalin taɗawu'i, aikin neman lada, da kuma wanda full am, amfanarwa da kowa, amfanar da kowa. Wanda yake nuna maka imani na waɗannan mutane da kuma son junansu. Ba wani yana da shi ba ya ɓoye ya hana ɗan uwansa. To ba haka suke. Manzo Allah sai ya yabe su a lokacin da idan guzurinsu ya ƙare a lokacin yaƙi ko abincin da suke ciyar da iyalinsu ya ƙaranci, to sai a ce kowa sai ya kawo abin da yake wajensa a haɗa waje ɗaya. Idan aka gama tattarawa gaba ɗaya, sai a zo a rarraba, a rarraba da wanda ma bai da shi, wani bai da shi ko ɗaya, sai a ce to a haɗa gaba ɗaya kowa a bashi. To shine sai ya ce fahum minni wa ana minhum. Manzo Allah ya ce su suna daga gare ni, ni ma ina daga gare su, ma'ana su nawa ne su, ni ma nasu ne. Haka manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam. Wannan masha Allah ba ƙaramin abu ne. Manzo Allah ya ce yana tare da kai, manzo Allah naka ne, kai ma nasa ne. Wannan babban yabo ne, sannan kuma daraja ce mai girma duniya da lahira. Wanda yake nuna maka yadda mutanen ash'ariyin suke wannan al'amari wanda mala ya kawo a wannan ɓangare na me neman lada, aikin neman lada, da kuma me yin aiki ko abin da za a samu a amfana da juna gaba. Wa qala sallallahu alaihi wasallam: man hafara ma'an lam yashrab minhu kabdun harra min jinnin wala insin wala ta'irin illa ajarahu Allahu yawmal qiyamah. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba wani wanda zai haƙa ruwa kamar bohol ko rijiya ko abin da zai haƙa na bohol da sauransu ko rijiya ko famfo za a fitowa da mutane, ba wani wanda zai sha wannan ruwan na daga hantar da take mai jin ƙishirwa na daga aljani ko mutum ko tsuntsu, face Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi lada a ranar kiyama wanda ya yi wannan. Wani hadisi yake nuna maka mahimmanci da daraja ga mutumin da zai samar da ruwa ga al'umma, ko ya musu bohol ko rijiya ko famfo ko wani abin da za a tona da ya ruwa ya dinga fitowa. Rijiya ce ta toshi, mutum ya biya a haƙe ta, ruwa ya dawo mutane su dinga amfanuwa da shi. Ko kuma daga gidansa ne bohol ɗinsa ya fito da kan famfo, mutane su dinga amfana, suna iba, suna sha, suna shayar da dabbobinsu da kuma mai yin amfani da shi na gida. Ko wanda zai janyo ruwan na famfo ya kawo gari ko unguwa. To maza Allah yake cewa ba wani wanda zai haka wani ruwa face duk wanda ya sha wannan ruwan, in dai dan yana da hanta, abu ne mai rai, abu ne mai rai wanda yake jin kishirwa ya sha wannan ruwan, daga aljani ko mutum Ko tsuntsu face Allah ya bashi lada a ranar kiyama wanda ya wannan. Saboda haka akwai hadisai da suke nuna wannan a baya wanda suna kwaɗaitarwa ga duk ran da ya zamto yana da hanta, ka ciyar da shi ko ka shayar da shi, za ka iya samun aljanna dalilin wannan. Duk abin da ya zamto mai rai ne ko dabba ce, dalilin wannan jin kan da rahama da kai mata, to sai Allah ya yafe ma. To a nan wanda yake nuna maka me a al'amalin tadawi ko aiki na neman lada, wa nafu al'am, da kuma amfanarwa ta gaba ɗaya. Idan ka kawo ruwa ko kai wani abin da mutane za su dinga amfana da shi, to kaga ai gaba ɗaya al'umma ka ce za ta amfana, ba iya kai kaɗai ba ne. Wannan zai zo yi ba, wannan zai zo yi ba, wannan zai zo yi amfana. An gane ku? To wannan shine abu na 22 a wannan ɓangare. Kai, daina rubuta, ka ajiye shi. Shine abu na 22 a wannan ɓangare, al'amulan tadawi wa naful am. To sai abu na 23 a cikin abubuwan da muke karantawa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal akhlaq wal fada'il, shine Ashura. Ashura ma'ana shawara. Yana daga cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam neman shawara a dukkanin al'amari. Dan me? Ya nuna wa al'ummarsa cewa shawara alkhairi ce, shawara kuma takan iya zamtowa abu ne mai kyau. Domin an ce mai shawara aikinsa baya ɓaci, kamar yadda Hausa suke cewa. To kaga nan Ashura yana daga cikin ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masu kyau wanda yayi a aikace dan ya koya al'ummarsa wanda za su zo a baya. Shi ana ƙarfafarsa da wahayi, duk abin da manzo Allah ya faɗa daidai ne, ko da bai nemi shawara ba, tunda wahayi ake masa. Ya yi hakan ne shawara a aikace don ya nuna al'ummarsa iri na irin ka wanda ba a musu wahayi, ko tunanin mutane yakan iya bambanta, wane da wane, ko kuma wani ya kawo shawarar da za ta tawa ko shawarar da zan kawo ta fita haka haka dai. To idan aka haɗa sai a ɗauki abu mai kyau a tsakani, saboda shawarar da aka kawo, wanne ya kawo, wanne ya kawo, wanne ya kawo. La shakka anna kulla insanin yahtaju ila mishwarati ahli al-khibra war ra'yi wa tabadili wa jihatin nazri ma'ahu. Mala yake cewa babu shakka kowanne mutum yana da buƙatuwa zuwa shawarar ma'abota khibra masu experience wanda suka ƙware yau da kullum, da kuma ra'ayi mai kyau, da wanda suke suna da ɓangarori na nazari da tunani a rayuwa. Liya sila min kilali zalika ila ikhtiyar sadidi wal maslahati rajiha, ma'ana wal maslahati rajiha fi ma yahummuhu min qadaya. Yace saboda me ya isu dalilin hakan zuwa ga abin da yake zaɓin abin da yake daidai da kuma maslaha wacce take mai rinjaye cikin abin da ya dame shi na daga abin da yake zai zartar a rayuwarsa. Wanda yake nuna maka cewa kowanne mutum yana da buƙata zuwa shawara, ya nemi shawarar ma'abota experience da kuma wanda suke da ra'ayi na daidai da kuma dukkan wanda suke da nazari mai kyau a rayuwa, domin ya isa zuwa zaɓin abin da yake na daidai da kuma samun maslaha wacce take mai rinjaye a cikin duk abin da ya dame shi wanda yake so ya zartar da shi a rayuwarsa. Wa zukiratu shura fil qur'ani fi mawdu'ain. Malaika cewa an ambaci shawara a cikin alqur'ani ɓangare guda biyu. Haythu amara Allah ta'ala biha rasulahu, ta yanda haisu amara Allah ta'ala biha rasulahu marratan, ta yanda Allah maɗaukin sarki ya umarci manzansa da ita yin wannan shawara a karo guda ɗaya, ma'ana ɓangare guda ɗaya. Ɓangare guda biyu ne aka ambaci shawara. An gane ko? Ɓangare guda biyu ne a cikin Alkur'ani aka ambaci shawara, wanda a cikin guda biyun nan Allah maɗaukin sarki ya umarci manzansa da yin shawara. A ɓangare na biyu kuma an yabi muminai da yin shawara. Ɓangare na farko sai Allah yake cewa wa faiza azamna, sai Allah yake cewa shawurhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah.
Aka ce wa shawiruhum fil amr, aka ce manzo Allah ka nemi shawararsu a cikin al'amari wanda zaka gabatar, sahabbai kenan. To wannan manzo da kansa sallallahu alaihi wasallam ya ce ya nemi shawara. Sannan wa madaha Allahu ahlaha, Allah madaukin sarki ya yabi ma'abota yinta ita wannan shawara din. Sai yake cewa wallazina stajabu li rabbihim wa aqamu salata wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah yake cewa su ne waɗanda suka amsa wa ubangijinsu, suka tsaye da sallah, kuma al'amarinsu a tsakaninsu suna yin shawara, daga kuma abin da muka azurta su na dukiya suna cewa. Wannan yabo ne Allah ya yi wa masu shawara daga cikin muminai, saboda mai sun amsa wa ubangijinsu kiran da ya musu, sannan kuma suna tsaye da sallah. A tsakanin abin da ya faru a tsakaninsu suna neman shawarar junansu, sannan abin da Allah ya ba su na dukiya suna ciyarwa, suna taimakon junansu. Famadahumullahu ta'ala bi annahum la yanfurun, ma'ana la yanfuruna bil amr, la yanfariduna bil amr. Allah madaukin sarki ya yabe su da cewa su ba sa kaɗaita da al'amari, a ce su kaɗai sun ware sun yi al'amarinsu. Bal ya tashawaruna, sai dai suna neman shawara. Wa yadrsuna al'amra min wujuhihi al-mukhtalifa liyasilu ila sabilil haqqi fi zalik. Suna abin da yake mudarasar al'amarinsu na daga abin da yake ɓangaren su, waɗannan yara faɗo sunan su, waɗannan wanda suke bayan lamarin su, ka gane su. Wa yadrsuna al'amra min wujuhihi al-mukhtalifa, sannan suna abin da yake mudarasa, tattauna abin da yake al'amarinsu daga fuskar wannan al'amari wacce take mabambanta, da yasilu ila sabilil haqqi fi zalik, domin su isa zuwa ga abin da yake hanyar gaskiya a cikin wannan al'amarin. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam lam yakun yahtaju ila mishwarati ahadin. Annabi sallallahu bai kasance yana da buƙatuwa zuwa shawarar wani ɗaya daga cikin mutane ba, li'annahu mu'ayyadun bil wahayi, domin shi manzo sallallahu an karfafe shi da wahayi minas sama, daga sama. Wa inna ma amarahu Allah bishura liyata'allama al-ummatu ma fi shura min al-fadl. Kadai abin da Allah madaukin sarki yasa ya umarce shi da yin shawara domin al'umma su san cewa ma'ana san abin da yake cikin shawara na falala. Saboda haka shi yasa sai manzo Allah ya shawara, saboda shi manzo Allah bai kasance yana da buƙatar shawara kowa daga cikin mutane ba. Shi an karfafe shi da wahayi ne daga sama. Shi yasa abin da yasa Allah ya umarce shi da ya shawara domin al'umma su san cewa, su san abin da yake na falala, abin da yake na falala a cikin shawara. Wal yaqtadi bihi al'ummatu min ba'dihi, sannan kuma al'umma su koyi da shi a bayansa, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad istashara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ashabahu kathiran. Malaiki to hakika manzo sallallahu alaihi wasallam ya nemi shawarar sahabbansa da yawa, wa amila bi ra'ayi mustashawirihi fi kathirin min al-mawadi'. Sannan manzo Allah ya yi aiki da ra'ayin wanda ya nemi shawararsa a wajaje masu yawa, wanda za a baka misalai daga cikin haka. Wanda a wajaje da yawa za a baka misalai na ra'ayin wannan wanda yake, ko kuma ra'ayin wanda manzo Allah ya nemi shawararsa, za ka ga ya ɗauki ra'ayin kuma ya aiki da shi. To shine wa qad istashara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ashabahu kasiran.
Hakika manzo sallallahu alaihi wasallam ya nemi shawarar sahabbansa da yawa, wa amila bi ra'ayin mana mustashawirihi fi kathirin min al-mawadi', sannan kuma ya yi aiki da ra'ayin wanda ya nemi shawararsa a wajaje da yawa. Walizalika qala Abu Huraira, saboda haka Abu Huraira yake cewa radiyallahu an, ma ra'aytu ahadan akthara mishwaratin li ashabihi min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abi Huraira yake cewa ban taba ganin wani ɗaya daga cikin mutane ba wanda yake yawan neman shawara ga sahabbansa fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kaga shine shugaba, kuma an gaya maka cewa shi wahayi ake masa, ko yayi shawara ko bai yi ba akan daidai yake, daidai yake faɗa, baya faɗar ra'ayi ko son zuciya da sauransu, saboda wahayi ba abinda manzo Allah yake faɗa ba ce wahayi ne. To amma dan a nuna wa mutane mahimmancin shawara da kuma alkhairinta da falalarta, sai aka ci shi ma ya shawara. Can an ce sai aka ce wa shawiruhum fil amr, ka nemi shawararsu a cikin al'amari da kake so zaka gabatar. Hatta hawaijal bait, manzo Allah yana neman shawara abin da ya shafi bukatu na gida, ba ma wai na al'umma ba. Sannan aka yabi al'ummar da suke masu neman shawara ga junansu saboda me alkhairin da yake ciki. To sai yake cewa ma'ana wastasharu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ashabahu fi naqdil ka'aba wa bina'iha min jadidin aw yasluhu ma waha minha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi shawarar sahabbansa a cikin me rushe Ka'aba da kuma gina ta sabo, a rushe ta gaba ɗaya a gina sabuwa, ko kuma a'a a gyara abin da ya rauni daga gare ta. Shawarar me aka bayar? Za mu ji abin da aka ba manzo Allah shawara game da wannan, da kuma misalan shawarwari da aka kawo cewa irin wannan ɓangare ya kamata a rushe Ka'aba gaba ɗaya, a rushe ta a sake sabuwa, ko kuma a'a ba sai an rushe ba, a gyara kawai inda ya rauni a faɗaɗa ta. To sai manzo Allah ya nemi shawara. Wasu ka ce ai ya kamata, bai kamata a rushe ba saboda me rushe ta zai kawo kaman wani fitina da sauransu, za a ga cewa a rushe Ka'aba daga inda take, ai gwanda a gyara ta ko a faɗaɗa ta. To sai aka ce walan ma jama'al mushrikuna fi badri yuriduna harba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da mushrikai suka taru a Badar suna nufin yakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aqbala ala ashabihi, sai manzon Allah ya fuskanci sahabbansa. Hadhihi Makka qad mana ulqiyat ilaikum aflaza kabdiha. Manzon Allah yake cewa wannan fa shine garin Makka. Gashi a wannan gari na Makka yanki yanki na mutane sun zo, ana so za a yaƙe ku, za a cin muku, me kuke gani na shawara? Sun masta sharahum fi sha'anil qital. Sannan manzo Allah sai ya nemi shawarar sahabbansa a cikin sha'anin yaƙi, ya kamata a yi. Fata kallama Abubakar fa ahsana, sai sayyidina Abubakar ya magana, ya kyautata maganarsa da zancensa, ya ba da shawararsa. Sun mata kallama Umar fa ahsana, sannan mutum na biyu Sayyidina Umar shi ma ya magana ya ba da shawara mai kyau. Sun maƙamal Miqdad bin Amr, sannan sai wani bawan Allah Miqdad bin Amr ya miƙe. Faƙala ya Rasulullah, sai ce ya ma'aikin Allah, imdi, ma'ana imdi lima amaraka Allah bihi, yace ka zartar da abinda Allah madaukin sarki ya umarce ka da shi. Fa na halu ma aka, muna tare da kai, ko menene ya ma'aikin Allah? Wallahi la naqulu kama qalat banu Isra'ila li Musa, yace wallahi ba za mu faɗi irin abin da banu Isra'ila suka faɗa Annabi Musa ba. Shi wannan ban Allah Miqdad bin Amr kenan, yace ya ma'aikin Allah, ka zartar da ko menene, ba za mu taɓa saba maka, muna tare da kai, ba za mu butulce ba kamar yadda bani Isra'ila suka gaya Annabi Musa, suka ce fa zahab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Ko suka ce ya kai Musa, tafi kai da Ubangijinka ku je ku yi yaƙin, mu muna nan muna jira, in kun gama ku dawo. Abin da suka gaya Annabi Musa kenan. Sai Miqdad bin Amr yake cewa Walakin izhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Sai Miqdad bin Amr yake cewa sai dai mu za mu ci ka tafi kai da Ubangijinka ku yi yaƙin, mu ma muna tare da ku a cikin masu yaki. Shi haka yake, ko ku tafi ku yaki, ma'ana Allah ya taimake ka, mu ma za mu shiga a yaƙin da mu. To sai ce fa wallahi law sirta bina ila barkil gumat, ya ce wallahi da zaka tafi da mu har zuwa wani waje da ake ce masa barkil gumat, ka tafi wannan wajen tare da mu a Habasha ne. Yace lajadalna ma kaman dunahu hatta tabuluka. Suka ce wallahi, ko yake cewa shi wannan bawan Allah al-Miqdad yake cewa to wallahi da zaka tafi da mu zuwa wannan waje da ake ce masa barkil, ma'ana barkil gumat a Habasha, to da sai mun hada, ma'ana sai mun hana duk wanda ya ma'ana ya tare ka ba, ma'ana ya tare ka baya so ka shiga wannan garin, to da sai mun sare wuyansa da takobi har sai ka kai inda kake so ka kai, ba wani wanda zai isa ya hana ka zuwa isa wannan wajen ya ma'aikin Allah. Fada alahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi khairi, sai manzo Allah ya masa addu'a ta alkhairi wannan bawan Allah. Sun makala sai ya ce ashiru alayya ayyuhan nas. Manzo Allah ce yake cewa ku bani shawara ya ku mutane. Wa kana yuridu ra'ayal ansar, ya kasance yana son ra'ayin mutanen Madina. Li'annahum kanu uddatahu linnas, domin su su kasance wanda ma'ana wanda ke bantattu ne a gare shi daga cikin mutane. Ko saboda akwai hadisai wanda wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi rabo lokacin da aka samu ganima, ya ba waɗannan awaki, ya ba waɗannan abin nan shanu da sauransu, aka babba su, wannan a bashi, wannan a bashi, wannan a bashi, bai ba wa mutanen Ansar ko ɗaya ba, mutanen Madina. Sai ya ga fuskar su kama akwai damuwa, sai ya kira wasu yake ce musu ya ma'ashar al-ansar, ya ku taron mutanen Madina, ku sani ku mutane sun kasance annasu disaru, ko mutane ya kwatanta kamar misali 'yan waje ne, kayan da ake sawa a waje, ko kuma 'yan ciki ne. Ana nuna kusancin da kuke da shi da ni, in ji manzo Allah, ko ya fi na sauran mutane. Saboda haka kamar kayan da suke cikin jikinka sun fi taɓa jikinka ai fiye da wanda za a sa ɗora a sama. To sai ya ce su mutane kamar 'yan waje ne, kayan da ake sawa na waje, ko kuma 'yan ciki ne, kusancin ku da ni. Saboda hankalinsu ya kwanta, ya nuna musu cewa manzo Allah yana tare, ya ce wallahi da mutanen Madina za su bi wata hanya da hanyar su zan bi, da za su bi wani daji ko kwazazzabi nasu zan bi, da na bar da kowace hanyar mutane, da ta mutanen Madina zan bi. Saboda yadda yake son su, yadda yake ƙaunar su. To a nan sai aka ce saboda me yana so ya ji ra'ayin mutanen Madina, domin mutanensa ne. Wa khafa alla takuna al-ansaru tara alaiha nusratahu kharij al-madina wa laysa alaihim an yasira bihim. Sai ji tsoron kan mutanen Madina su ga cewa a samu wasu daga cikin mutanen Madina na waje su taimake shi, ya ji ma'ana yana jin tsoron su ba da wannan shawara cewa a nemi shawarar wasu mutane na wajen Madina su zo su taimaki manzon Allah a lokacin yaƙi. Kuma walaysa alaihim an yasira bihim, kuma shi walaysa alaihim, ba abin da yake kansu su yi tafiya tare da su. To menene abin da Sa'ad ya faɗa? Qala Sa'ad bin Mu'az, sai Sa'ad dan Mu'az yake cewa laki mana lakin naka turiduna ya Rasulullah. To sai Sa'ad bin Mu'az yake cewa ya ma'aikin Allah, kana nufin mu mutanen Madina mu ba da shawara ne? Kala ajal, sai manzo Allah ya ce na'am, eh ina nufin ku ba da shawara. Kala sai ya ce kada amanna bika wa saddaqnaka wa a'tainaka uhudana. To sai ɗaya daga cikin mutanen Ansar, shi Sa'ad bin Mu'az yake cewa bayan ya tambayi manzo Allah ra'ayin mu kake jira? Sai manzo Allah ya ce eh ra'ayin ku nake so in ji kuma mutanen Madina, domin yana so ya ji menene ra'ayin mutanen Madina. To sai Sa'ad bin Mu'az yake cewa ya ma'aikin Allah, mun yi imani da kai, mun gaskata ka, sannan mun baka a dukkanin alƙawurrukan gaba ɗaya. Famdi ya Rasulallahi liman umirta, Yace ya ma'aikin Allah, ka zartar da abin da aka umarce ka. Fa wallahi, fa wallazi ba'asaka bil haqqi in ista'arata, mana in ista'arata bina hazal bahara fa khuttahu lanahudannahu ma'ak. Yace wallahi na rantsi da wanda ya aiko ka da gaskiya, da za ka kutsa cikin wannan kogi, ka kutsa cikinsa, to wallahi da sai mun kutsa cikinsa tare da kai. Suka nuna wannan kogi, suka ce wannan kogin da kake gani ya ma'aikin Allah, in dai ka shige shi ba gudu ba jara ba ba jira, mu ma sai mun shiga tare da kai. Wa ma nakrahu an ma'ana an talqal aduwa gadan, ko wa ma nakrahu an talqiyal aduwa bina gadan. Yace ba ma jin tsoro gobe a ce mun haɗu da makiya tare da ma'ana mun haɗu da makiya mun gwabza da su. Yace ba ma wannan tsoron a ce gobe ka umarce mu mu fito a yi yaƙi da makiya, ba ma jin wannan tsoron. Sai ya ce wa innana la sabrun inda al-harf. Yace kuma haƙiƙa mu masu haƙuri ne a wajen yaƙi, za mu yi haƙuri a wajen yaƙi, ko gobe ka ce a fito a gwabza a fita yaƙi, ba za mu ji tsoro ba, za mu fita, za mu yi haƙuri. Sudukun inda liƙa, kuma masu gaskiya ne a lokacin haɗuwa da me abokan gaba, ba ƙarya muke ba, abinda muke faɗa har zuciyar mu yake. La'alla Allah yurika minna ma tukirru bihi ainuka fasir bina ala barkatillahi. Shine abin da ya gaya masa, yace ta iya yiwa Allah ya nuna maka abin da su sanyi daga gare mu. Sannan sai yake cewa to ka tafi a bisa albarka Allah ya ma'aikin Allah, za mu bi ka. Wannan shine ra'ayin mutanen Madina. An sa ɗaya daga cikinsu Sa'ad bin Mu'az yake faɗa, yake cewa ba ma ta iya mu ɗinnan dalilin mu Allah ya sa ka samu sanyin idanu da farin ciki, to don haka ka tafi duk abin da za ka zartar ka zartar a bisa albarka Allah. An gane ko? Wannan shine shawara da manzo Allah ya nema ga mutanen Madina musamman lokacin yakin Badar, wanda yake nuna maka cewa yana nuna alkhairin shawara da kuma me tana da falala. Duk girman mutum, duk matsayinsa, yana da kyau a ya nemi shawara. Mai littafin Ta'alimul Muta'allim yake cewa akwai a rajul ko akwai nisfu rajul, akwai cikakken mutum, akwai rabin mutum. Sai ya ce al-rajul shine lahu ra'ayun sa'ibun ko wa yastashiru. Mu cikakken mutum shine wanda yake da ra'ayi amma kuma yana neman, yana da ra'ayi na daidai kai kuma yana neman shawara. Nisfu rajul shine rajulun la yastashiru wala ra'ayi lahu, can ya faɗa kenan, ko kuma lahu ra'ayin wala yastashiru. Mutumin da yake ba shi da ra'ayi ko wannan shine lashe kai guda uku ne. Shi mutum cikakke shine wanda yake da ra'ayi na daidai kuma yana neman shawara. Shi kuma rabin mutum yana da ra'ayi baya neman shawara. Shi kuma wanda ba mutum ba shine la ra'ayi lahu wala yastashiru, baya neman shawara kuma baya, ma'ana ba shi da ra'ayi baya neman shawara. An gane? Mutane guda uku ne. Ka zamto cikakken mutum. Cikakken mutum shine wanda yake da ra'ayin daidai kuma yana neman shawarar mutanen ƙwarai. Wanda yake rabin mutum ba cikakke ba shine wanda yake turewa akan ra'ayinsa amma kuma ba neman shawara. Wanda ba mutum ba shine wanda yake ba shi da ra'ayi sannan kuma baya neman shawara. To wannan sai yake nuna maka mahimmancin shawara. Wasa shawarar nabiyu sallallahu alaihi wasallam an-nisaa fi muhimmatil umur. Manzo sallallahu alaihi wasallam hatta mata ya nemi shawarar su a cikin muhimman al'amura. Al'amuran ma muhimmai, ba a ta kai mata ne farko su ba za a nemi shawarar su ko su ma sukan iya bada shawara mai kyau wanda ba za a ce suna da rauni ba, ba su da tunani, ai mata kaza kaza. To manzo Allah kansa ya nemi shawara mata a cikin muhimman al'amura. Fa fi sulhi Hudaybiya istashara zawjatahu Umma Salama fi sha'anil muslimina wa akaza bi mushwaratiha. Manzo Allah sallallahu alaihi lokacin sulhu Hudaybiya ya nemi shawaran matarsa Umma Salama a cikin sha'anin musulmai, kuma ya ɗauki shawarar ta yi aiki da ita, aka aikata ta aikace. Mimma ya dillu Mimma yadullu ala anna shura kanat juz'an asasiyan fi hayatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin abin da yake nuna maka cewa ita shawara ta kasance wani yanki ne wanda yake ginshiki a cikin rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi dariqatihi fil hukm, da kuma a cikin hanyarsa a cikin yin hukunci. Manzo Allah yana yin shawara, wanda yake nuna maka hatta lokacin su Hudaybiya din, duk da ba za mu kawo a kissan ba, amma ga wanda suka karanta tarihi da abin da ya faru a lokacin Hudaybiya din, sulhu Hudaybiya, za a ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi shawarar Ummu Salama a cikin sha'anin musulmai, kuma da ta ba shawara ya ɗauka aka yi aiki da ita, aka samu nasara kuma akan wannan. Wanda yake nuna maka kamar yadda malam ya ce, shine ita shawara wani yanki ne na ginshiki a cikin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma hanya ce da yake bi wajen zartar da wani hukunci. Idan za a yi wani hukunci sai an nemi shawarar al'umma, wane me kake gani, ko kuma al'umma me kuke gani, wanne ya ba da ra'ayinsa, wanne ya ba da ra'ayinsa. Kamar yadda muka ji a baya da ya nemi shawara suka ce ai ba mu da ta cewa ya ma'aikin Allah, duk abin da shi wancan bawan Allah da ya zo Miqdad bin Amr ya ce ya ma'aikin Allah ko menene za ka mana ka zarta za mu bi, ba za mu ce kamar yadda bani Isra'il suka ce fa za mu anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'idun. Suka ce sai dai me ya ce, sai dai za mu ce za mu anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Za mu ce ka tafi da Ubangijinka ku yi yaƙi, muna tare da ku. Amma duk da haka ya ma'aikin Allah, duk abin da ka zartar za mu bi. Amma manzo Allah sai ya ce a'a, duk da haka mutane ku bani shawara, duk da na san da wannan a'a ku kawo shawarar ku, menene ra'ayinku, menene shawarar ku, kowa sai ya kawo ra'ayinsa, aka fitar da abin da yake matsaya guda ɗaya. Wannan shi ma yana daga cikin ɗabi'a ta manzo sallallahu alaihi wa sallam, neman shawara musamman ga abin da ya taso a cikin al'umma. Wannan zai bayar da samun alkhairi da kuma matsaya mai kyau. Ala ayi hal, wannan shine abu na 23 daga cikin abubuwa 28 da muke karanta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal akhlaq wal fadail. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi ɓangaren ɗabi'unsa da kuma falala. Wannan yake nuna ma idan ka koma tarihi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da rayuwarsa cike ta ma'ana tana cike da alkhairi da kuma haskawa al'umma rayuwarsu mai inganci. Da za su bi abin da ya zo komai na abin, ma'ana su kwatanta na abin da yake rayuwar manzan Allah da sahabbansa a matsayinsu na almajiransa ɗalibansa, mai wace irin mu'amala ya da su, don manta a baya ya tausasa musu, ya mutunta su, ya kaddara su, ya nuna cewa suna da matsayi, ba a danne su ba, ba a nuna ba su ba a bakin komai suke. Za a zauna tare da su, a ci abinci tare da su, za a aura daga su, a auren musu. Duk akwai sabon da manzo Allah ya aure ƴaƴansu, kuma ma'ana sannan ya aura musu ƴaƴansa, da an san wannan a tarihi, saboda mai a nuna matsayinsu da darajarsu. Wannan sai ya sa sahabbai suka so manzon Allah hakikanin su, wanda za su iya bayar da rayukansu kamar yadda muka ji gashi da komai nasu akan manzon Allah da kare manzon Allah sallallahu saboda tsananin kaunarsa da bayar da jininsu, da suna ta ko fansar mahaifina da mahaifiyata a gare ka ya ma'aikin Allah. Abin da suke nufi shine zan iya murafsa mahaifina da mahaifiyata in ba da su a matsayin ma'ana in same ka ya ma'aikin Allah, ko in kiyaye ka, ko zan rasa babana da babata, in dai a kanka ne zan iya rasa ku da raina ma gaba ɗaya. Ka je karanta yaƙin Badar da Uhud, duk me ya faru? Walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum azilla, kamar yadda Allah ya faɗa, Allah ya taimake ku a yaƙin Badar lokacin da kuke da kaskanci, ma'ana ba ku da yawa, wa antum azilla. To shi kuma Uhudu kaga an samu dan matsaloli lokacin da suka sami dan saɓani da manzo Allah ya ce kaska sauka daga kan wannan dutsen, saboda me Allah ya faɗa a cikin suratu Ali Imran da yake cewa hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum may yuridu dunya wa minkum may yuridu al-akhirah. Lokacin da shugaban wannan rundunar da manzo Allah ya ce su tsaya akan dutse kar su sauka, shin mun yi nasara ko an yi nasara akan mu, kar ku sauka, haka manzo Allah ya ce musu. To sai Suka ga cewa a karan farko musulmai ba sun fara samun nasara fa. To me suke jira? Suka ce masauka kawai, ga ganima ta, a je a fara iba. Minkum may yuridu duniya wa minkum may yuridu al-akhirah. Allah ya ce daga cikin ku akwai wanda suke nufin duniya, akwai wanda suke nufin lahira. Summa sarafakum anhum liyabtaliyakum. Sai Allah ya ce sai aka juyar da nasarar daga gare ku dan a jarabce ku. Nasara sai ta juye daga wajen musulmai ta koma kafirai. Khalid bin Walid a lokacin baya cikin musulunci sai ya rufe musulmai kwaba ɗinsu, ya dinga harbin su, ya dinga harbin su da mashi. Aka yi musu barna mai yawa. Mutane da yawa sun yi shahada a wannan lokaci saboda mai saba manzo Allah sallallahu alaihi. Allah ya ce kar su sauka. Shugaban da ya ki sauka da wasu mutane biyu uku ya ce shi ba zai sauka ba. Ku tuna maganar manzo Allah, ina muku wa'azi, kar ku sauka, kar ku sauka. Suka ce a'a, ai mun samu nasara. Shi ma idan ka ga a tarihin za ga cewa manzo Allah ma sai da aka samu da yawa suka kare shi, waje ya rikice, wasu ma aka yada cewa manzo Allah an kashe shi da sauransu, saboda yadda abun ya rikice. Da yawa akwai bawan Allah da aka yi masa jikinsa aka harbe shi kaman bushiya, bayan bushiya haka aka masa da mashi saboda kare manzo Allah, duk sun kare shi. Wanda ya kare, wanda ya kare mashin da ake harbowa suka rufe shi. Aka zo aka ciccire wannan mashin, aka sha manzo Allah ya shafi fatas kamar ba a taɓa kuma a cikinsa, saboda mu'jiza ta manzo Allah sallallahu alaihi da kuma kare bayan da rayukansu. Wasu sun mutu dalilin wannan a lokacin yaƙin Badar, wanda yake nuna maka cewa su sahabbai bil haƙi suke yi abun. Amma duk da haka manzo Allah sai kamar yadda muke faɗa sun so shi, sun ƙaunace shi saboda yadda ya tausasa musu, ya mutunta su. Duk wani mai wanda yake mai matsayi da wanda yake ba shi da matsayi, da yaro da babba da mace da namiji, manzo Allah ya ba shi haƙƙinsa. Kwana ɗaya biyu bai ga wani ba zai tambaya ina wani, zai je in ba shi da lafiya ya taka da kafarsa mai albarka a je har gida a duba shi, musulmi ne ko ba musulmi ba. Duk hadisai sun tabbatar da wani. Ga yaro bai yahude wanda yake manzo Allah biyayya, wannan yake masa hidima a gidansa, wani bai yahude yaro kwana ɗaya biyu bai gan shi ba, ya ce ina wannan yaron? Aka ce ai bai da lafiya ya ma'aikin Allah. Sai ya taka ya je har gida, duk da ba musulmi ba ne yaron a lokacin. To yana shiga bayan ya duba shi ya ga jikinsa, to sai ya ce ina baka shawara ya kai wannan yaro, ka faɗi kalmar shahada ka musulunta, saboda manzo Allah shi an nuna masa yaron ba tashi zai ba, cutar ajali ce. Sai yaro ya kalli manzo Allah ya kalli babansa, yana tunani anya ko ya karɓi wannan tayin da aka yi masa. Sai yaro ya ce ya kai yaro abi Abul Qasim, kai wa Abul Qasim biyayya ya kai yaro na. Sai yaro ya karɓi kalmar shahada, mana ya furta kalmar shahada. Manzo Allah ya godiya, alhamdulillah allazi anqadhahu minan nar. Bayan ya fito ya ce na gode wa Allah, dukkan godiya ta tafi daga Allah wanda ya tsamo shi daga wuta. Yana fitowa ba daɗewa ya bar duniya shi wannan yaro. Wanda yake nuna maka kamar da malamai suka ce ma likitoci wanda suke kula da marasa lafiya da wanda suke jiyan marasa lafiya ko a gida ko a asibiti, dan uwanka ne ko ba dan uwanka ba ne, kaga wani zai mutu, lakana masa kalmar shahada, kai masa talqini, ka ce wane, ka ce la ilaha illallah, kai imani da Allah ko ba ko kafiri ne. Likitoci za su iya yin wannan. In mutum suka ga alamu mutuwa ya bayyana a gare sai to ya kai wani, muna maka tai da kalmar shahada, kalmar za su yi abu na 23 a wannan ɓangare. Na 24, daf'u zulmi wa muqawamatihi ko kuma wa muqawamatuhu, shine tunkuɗe zalunci da kuma tsayi da shi a musulunci, shine 20 abu na 24. Wa kama harrama al-islamu zulma faqad amara bi muwajahatihi wa hisari zalimi hatta yaslama annasu min shururihi. Yake cewa kamar yadda musulunci ya haramta yin zalunci kuma ya umarni da a fuskanci wannan abin da yake zaluncin, a tsare kuma azzalimi daga yin zalunci, har ya zamto mutane sun kuɓuta daga sharrinsu su wannan azzaliman ko masu zalunci. Shi yasa Allah yake cewa fa man i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma i'tada alaikum. Wanda ya muku ta'addanci ya ƙetare muku iyaka, To shi ma ku sakanka masa, ku ƙetare iyaka a kansa da kwatankwacin abin da ya ƙetara muku iyaka. Duk wanda ya zo zai yaƙe ku ko zai fito na fito da ku, to kar ku zuba ido, ku kare kanku. Ya zo da ta'addanci, ku yi ƙoƙari ku kama shi, ku hana shi wannan zaluncin don ku kare ranku da dukiyoyinku. Idan da yanda za a yi, wanda ya zo da ta'addanci da barna, ba zuba masa ido a ce ake yi ba, a kwanta gaba ɗaya. Dan ta'adda ne ko ɓarawo ne ya shigo gidanka, ko wani mai barna ya shigo yana neman ranka ko dukiyarka ko iyalanka da sauransu, ka samu dama a kansa ka kashe shi, shikenan, ba komai a kan. In ya samu dama a kanka ya kashe ka, ka yi shahada. Man qutila duna malihi fa huwa shahid, man qutila duna ahlihi fa huwa shahid, man qutila duna ko irdihi fa huwa shahid. Wanda aka kashe shi saboda kare iyalinsa yayi shahada. Wanda aka kashe shi dan kare dukiyarsa yayi shahada. Wanda aka kashe shi dan kare mutuncinsa yayi shahada. Kai har wanda ya fita neman kuɗi, a hanyar neman kuɗinsa ya gamu da tsautsayi, yayi shahada. Duk wata hanya ta alkhairi da ka fita wacce musulunci ya koyar, dalilin ta ka rasa ranka, to wannan shahada ce. To shi yasa ana aka ce duk wani zalunci a tunkuɗe shi da kuma tsaida duk wani hanya ta zalunci. Duk wani wanda ya zo muku da zalunci ko ƙetare iyaka, to shi ku yi masa kwatankwacin abin da ya zo da shi na ƙetare iyaka. Kamar wanda za a ce yana shan giya ko, akwai hukuncinsa. Mai zina akwai hukuncinsa, mai sata akwai hukuncinsa. Kaga ta'addanci ne. Ko kuma wani ya soki wani ko ya yanki wani, kaga ba za a bar shi ba ko, sai a kai shi hukuma ta yi masa gwargwadon abin da ya girba. Shi ma ya yanki wani ko ya kashe wani ko ya saci dukiyar wani, kaga shi ma sai a masa ta'addanci gwargwadon ta'addancin da yi. Wal ayatu ko wal ayatu tadullu ala annahu la yajuzu zulmul muta'addi wal intiqamu minhu. Mala yake cewa wannan aya din tana nuna cewa baya halatta a zalunci mai ta'addanci ko a yi fushi da shi, amma na kuntata masa. Duk da zalunci fiye fa da ƙetar iyaka, to bai kamata kuma a zalunci shi ba duk da haka. Wa inna ma yanbaghi al-iqtisaru ala akhdhil haqqi duna ziyadatin. Yace kadai abin da ya kamata shine a takaitu akan karɓar haƙƙi ba tare da ƙari akan hakan ba. In wani haƙƙi ne ta'addanci, iya abin da ya za a yi masa, ka a ƙara masa. In a ƙara an yi zalunci, duk da shi ma ɗan ta'addan ne. To sai yake cewa haza min jawanibi azamatul islam. Wannan yana daga cikin ɓangaren fa girman musulunci ake nuna maka da darajar musulunci. Sa aka yi wanda ya abu, gwargwadon abin da ya yi shi za a sakanka masa, a yi masa hukunci, ba ƙari ba rage. In aka yi ƙari an zalunce shi, ba musulunci bai yarda da wannan ba. Shi yasa Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu ko i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada gaba da kiyayya wasu mutane ta ebe ku ta kai ku kada ku yi me ki ku yin adalci. Ku yi adalci, shi ya fi kusa da tsoron Allah. Ko da maƙiyinka ne, ko da ba musulmi ba ne, ko da wanda kake adawa da shi ne yayi abin da yake ba daidai ba, ko kuma yake da gaskiya, ka bashi gaskiyarsa. Wannan adawa ɗin saboda ba musulmi ba ne, ko saboda baya tare da kai, ko kun yi rigima da shi, wannan ya motsa ma ka ƙi masa adalci. Adalcin shi ya fi kusa da tsoron Allah, ko da wanda yake ba musulmi ba ne, a masa adalci. Wa hasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Muhammadun ala dafi zulmi bi wasa'ila adida. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar akan tunkuɗe duk wani zalunci da hanyoyi masu yawa. Minha qala, daga ciki sai manzo Allah yake cewa iza ra'aita ummati tahabu zalima an taqula lahu anta zalimun faqad wuddi'a, ma'ana faqad wuddi'a minhu. Idan kaga mutum, matsala yake cewa idan kaga mutum wanda al'umma ta suke jin tsoro kuma azzalimi ne, suna jin tsoron su ce kai azzalimi ne, kai zalunci, to lalle akwai matsala wannan ɓangaren. To lalle za a sallama ita wannan al'umma din tana cikin matsala. In dai har al'umma ta za ta ga mai zalunci ko azzalimi yana zalunci, ba za a iya masa raddi ba, a nuna masa kuskurensa akan wannan zaluncin, To lalle wannan al'umma an sallama ta, lalle wannan al'umma ba za ta samu taimako ba. Allah yana taimakon al'ummar da take adala ce, mai adalci, wanda yake da haƙƙi a bashi haƙƙinsa, wanda yake bashi da haƙƙi kada a bashi haƙƙinsa, ko kuma ka a ɗau haƙƙin wani a ba wani. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kaga irin wannan a cikin al'umma ta, mutum ya zamto azzalimi ne, amma kuma ana jin tsoron a ce yayi zalunci, to lalle a wannan lokacin an samu matsala. Ala ayi hal, a wannan ɓangare na 24 yana nuna maka tunkuɗe duk wani abin da yake zalunci da abin da yake mara kyau da kuma tsaida wannan zaluncin a cikin al'umma. Wannan yana daga cikin ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma musulunci addini ne na adalci, an yi wa kowa adalci. Al'adulu shine wada ushe fi mahallihi ko fi mawdi'ihi, sanya abu a cikin bigiransa ko a mahallinsa, wannan shine adalci. Duk abin da ya dace da inda ya dace aka sa shi, to an yi adalci. Idan aka ɗauki wannan abin aka kai shi can bai cancanta da wajen ba, to an yi zalunci kenan. Amma a ɗauki abu a sa shi, kowace ƙwarya a sa ta a gurbinta, to wannan shine adalci. Abin da ya cancanta a sa shi, abin da bai cancanta ba a kawo da shi, shine adalci. Amma yayin da aka ce an ɗauko wannan abun ya dace a can an dawo da shi nan, wannan zalunci aka yi, shine abin da ba a so. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ayoyin hadisai, a ayoyi na cikin Alƙur'ani sun yi nuni da a tunkuɗe dukkan wata harka ta zalunci, a kawar da shi da kuma tsaye da wannan zaluncin da tabbatar da adalci a cikin al'umma baki ɗaya. Za mu takaita a nan a wannan gaba ta 24. Akwai ƙarin bayani idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ɗora insha Allah. Abin da na faɗa daidai Allah ka ba mu ladan baki ɗaya ni da ku, wanda na yi kuskure Allah ka yafe mu ni da ku baki ɗaya. Akwai muhadara Allah ya kai mu rana Asabar mai zuwa wacce muke gabatarwa ta ƙarshen wata, wanda taken muhadara shine wasu abubuwa masu tsada da ya kamata musulmi ya yi guziri da su a rayuwarsa. Za mu ji wannan insha Allah idan mun zo ranar Asabar tsakanin magrib zuwa isha a wani masallaci mai albarka. Allah ka datar da mu. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗinsu, ka yaye musu. Sannan wanda suka mutu daga cikin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna makon wasu. Mu da muke da rayuwa, Allah ka inganta rayuwar mu, ka sa albarkaci, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Idan mun mutu ka sa aljanna ce makoman mu baki ɗaya. Halin rayuwa kunci da talauci da tsanani da halin kakanuka da rashin tsaro, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.